Wannan shine halin ƙasar mamaya. Ita dai burinta a ce yau tafi ƙarfinka. Ƙasar mamaya ta ayyana yaƙi ga ƙasashe guda biyu, musamman maƙotanta. Saboda me? Saboda ta tabbatar da cewa ta fi ƙarfinsu. Duk da ƙasa ɗayan tana tunanin ta gama da su, amma kuma a kullun ƙara kunyatar da su take yi, ƙara kunyatar da ita take yi. Ita kuma tana yunƙurin cewa sai ta gama da su, amma kuma ita kuma kullun tana ƙara kunyatar da ita. Ita ce dakarunmu, dakarun musulunci na Labana. Amma fa tsakanin jiya da yau ɗin nan ta ayyana yaƙi a gurare guda biyu, har Falasɗin ɗin ma a yanzu haka ta fara taɓa ta, har Falasɗin ɗin. Amma kun san me? Ƙasar mamaya ta fito da wani ƙarfinta da kuma dubunnan sojojinta da kuma dubunnan kayan yaƙinta na ƙoƙarin ƙwace kudancin Lebanon da kuma arewacin Lebanon. Musamman a manya-manyan garuruwan da take tunanin cewa a nan dakarunmu, dakarun musulunci suke. Kuma musamman yadda aka yi yaƙin kwana 40 ɗin nan, aka mata mugun kisa, aka mata mugun duka, ta rasa inda ake fitar da makami, ta rasa inda makamai suke gidan mata, inda aka mata asarar sojoji ana kimanin in ba a yi sa'a ba an kashe mata sojoji in sun kusan 100,000, sun kusan 100,000 a yaƙin kwana 40. To a yanzu a komawa wannan ɗan dakatar wanda aka yi tsakanin jiya da yau, ta ƙara dawo da wani ƙarfinta na yunƙurin karɓar wannan yankin. Inda ta yi amfani da gwamnatin Lebanon, inda ta yi amfani tana ganin cewa gwamnatin Lebanon za su taimaka mata wajen yadda za ta yi ta kwaci wa'annan guraren, wanda nan ne take ganin cewa in har bata kwata ba fa, to ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ba za ta taɓa zama lafiya ba. Ita kuma bata san cewa ita kanta gwamnatin Lebanon ɗin ba, in dai wajen dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon ne, sai ta jira. Sai dai kawai ta sa ido ta kallo, bata san su waye su ba, bata san su waye ƙarfin su ba. Inda dakarunmu, dakarun musulunci suka zuba mata ido, bayan ta umarci wasu garuruwa su tashi daga da za ta fara kai har-hare, an fara tashi kuma ta fara kai har-haren, inda ta yi amfani da ɗaruruwan sojojinta da kuma ƙarfinta ta ƙara shiga wannan gurin, inda dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon suka mata kwantan ɓauna, wanda tun jiya da jiya da yau ɗin nan sai da aka bari suka shiga, iban gawawwaki suke yi a wannan gurin, abin ya tira. Iban gawawwaki suke yi a wannan gurin, abin ya tira. Shi yasa ƙasar mamaya ba za ta taɓa bari wata ƙasa ta yi ƙarfi a yankin Middle East ba. Ba za ta taɓa bari wata ƙasa a ce yau ta fita ba, ko kuma ba umarni ba amfani take da umarninta da kuma sa ido akan sojojinta, akan makamanta ba. Ba za ta taɓa bari ba. Saboda mi? Ita kaɗai take so ta ga ta kahu, ita kaɗai take so ta ga ta yi leading ɗin wannan guraren. Amma mi? Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da ita. Kuma wannan hare-haren da ta shiga, musamman na kwanan nan na jiya, tsakanin jiya da shekaran jiya nan, tana yi ne don ta ƙara harziki jamhuriyar musulunci. Jama'a, bayan fafatawa da dakarun musulunci suke na Lebanon fa, a yanzu haka ta kai hari Palestine. Ta kai hari Palestine a daidai lokacin da suke ɗaurin aure, suke murna, inda da ƙanin jiya da shekaran jiya an ɗaura aure sama da wajen mutum 200 zuwa 300. To yanzu haka ta fara kai hare-hare, kuma ta ayyana kai hare-haren. Asali dai a ƙara motso jamhuriyar musulunci yadda dai za ta ji haushi. Duk dai wani abin da musulmi zai ji haushi yayi Allah wadai, shine ƙasar mamaya take yi. Amma fa yanzu haka akwai masu goyon bayan su, a hakan akwai masu goyon bayan su. Amma mi? Dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon suna nan suna gasa musu aya a hannu, suna nan suna ƙara ɓatar musu da tunaninsu. A yanzu haka iban gawawwakin su suke yi, sai sun zo sun kashe, sun kashe, an zuwa ibi gawawwakin kuma sannan a ƙara amfani a ƙara musu ruwan bama-bamai. Bayan ta ƙasa ɗin gashi suna kallon garuruwan za a bar su shiga, sai dai kawai su ga ruwan makamai. Kuma wallahi ba za su taɓa karɓar Labanan ba in dai suka ce za su ci gaba da yunƙurin karɓar inda suke tunanin nan ne matsalar su ko, to za a ƙara musu da sojojinsu. Yanzu yaƙi.